Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.
Albishirinku masu sauraronmu. Ga masu buƙatar karance-karancen littattafan Hausa da kansu, to ku garzaya Wattpad mai suna Mai Dambu domin karanta shahararrun labaranta da take gabatar muku da shi mai suna Aliyu Asadullah da kuma Bararoji. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta nambar waya kamar haka: 081 3026 9641.
Juyawa ya yi tare da tura ƙofar zai fita, meye na rage ka da shi? Cak ya tsaya kafin ya juya yana kallon ta sannan ya ce ke zaɓin kawuna ce, ita kuma abin da zuciyata ke so ce. Don haka ko da ban bata gurbin matata ba, zan ajiye ta a matsayin kuyangar da nake so kuma na rantse da Allah wani abin ya same ta dole na rage miki matsayinki daga Sultana zuwa Amira. Sakin baki dai tana kallon shi har ya gama faɗar hakan ya fice abin shi daga ɗakin. Ihu ta saka tare da zubewa a gurin. Bayan fitar shi ne ta fito domin cin mutuncin Hoyam. Sultana, kar ki yanke hukunci cikin sauri, ki bar ta a sannu za mu yi maganinta. Yanzu kuma kika yi hakan tamkar zub da ƙimar ki ce, kuma kuyangi na kallon ki, ki yi nazarin abu mana. In ji Shaira. Juyawa ta tare da barin gurin. Ranta a ɓace tana shiga turakar da ta shiga watsi da komai na ɗakin. Hatta madubin ɗakin cikin wani irin ihu tana kuka. Burina, burin zuri'ata, zama magajiyar sarauta. Yau an waye gari Sultan yana shirin ture min. Shaira, ka yi min iso ga mahaifina. Yana bakin ƙofa yana ɗan duƙa kaɗan ya ce Allah ya huci zuciyarki Sultana. Zama ta ci gaba da yi domin abin da mugun ciwo na ha'intarta da Sultan ya yi. Bayan tafiyar ta kallon Hoyam sauran matan gurin suka yi tare da cewa ke kan azabar Allah ya tabbata a kanki tunda kika ɓata wa Sultana rai. Miƙar da ita Narmin ta yi tare da kai ta ɗakin da za ta zauna tana kuka ta kasa magana. Ki yi shiru, yau za ki fara zuwa turakar Sultan kuma yana da kyau ki kiyaye abin da zan gaya miki. Babu ruwanki da kowa, ni babu inda za ni. Hmm. Narmin ta ce mata. Sannan ta juya tare da shiga ɗakin wankan da yake cikin ɗakin. Ta haɗa mata ruwan wanka tare da turarukan wanka na Larabawan asali sannan ta zo ta saka ta a gaba suka shiga ban ɗakin. Sai da ta duba ta sosai sannan ta ga babu abin da ya sami 'yan matancinta kafin ta bar ta a ban ɗakin ta fito. Wani shashi ne mai matuƙar girma da wadatuwa ga kyau da tsari. Ya tsaya a bakin ƙofar shiga cikin gidan ya ce a mishi iso da Amir Hud Abdulmunaf. Shiga cikin gidan bafadan ya can bayan daƙiƙai 30 ya fito tare da mishi iso. A hankali yake tafiya har ya shiga cikin gidan ya samu manya-manyan na hannun daman Sultan Abdulsamad. Gaishe su ya sannan ya kalli mahaifin Sultana Fazilatun Nisa ya ɗan duka kaɗan ya ce, Zan so na gana da kai a keɓance. Kar ka damu, ina sauraron ka, in ji Amir Hud. Sultana tana cikin damuwa da tashin hankali sakamakon yankan bayan da Sultan ya yi mata. Shiru ya yi sannan ya ce mishi Shaira, ban fahimci me kake nufi ba. Ito, abun nan ne dai da ake kira ɗan waken zagaye ko na ce asirin ciki sai hanji. Ya kuma auri Amir Hud. Ka san matsalata da kai kenan da baibayi sai ka ƙulle mutum ka bar shi a waje. Kallon sauran mutanen ya yi sannan ya kuma kallon Shaira. Baya son abin da zai kawo rashin yarda da mutanen da yake neman haɗin gwiwa da su ne. Ya fi son ya sami yarda da aminci a tsakaninsu domin cimma muradin ƙarni. Ka fito ka gaya min me ke faruwa. Ya faɗa cikin dakakkiyar zuciya don ya fahimci tunda Shaira yake iya zagaye-zagaye abin babu daɗi. Ito, kamar dai ko da yaushe kowane allazin da nashi amarin haka yau ma idan da sai an kawo su ake fansarwa. Sultan wannan karan da kanshi ya ga kyakkyawar barewa ya ɗauko ta zuwa cikin gidan sarautar. Ya ajiye ta yana ciyar da ita daga cikin dangin albarkatun da Allah ya bashi. Limshe idanun shi Amir Hud ya yi sannan ya juya ga yayan Fazilatun Nisa mai suna Abdulmannan.
Miƙewa ya yi tare da nufar hanyar waje shi da Shera. Da ke dukkansu Larabawa ne ma'abota balaga, take suka fahimci abin da Shera yake nufi. Sai dai duk sun ajiye hakan a ransu. Sannan suna mamakin ta yaya aka yi har ya iya samun damar ajiye baiwa domin kanshi ba tare da an kawo ta an tantance ta ba. Domin a bisa masarautar duk macen da za a kamo a yaƙi ko a sayo ta, to wajibi ne ta kasance a gurin Narjis da Shera su binciki lafiyarta, amma kuma ya iya samun damar ɗauko ta har cikin masarautar. Amir Ansas ya kalla Anir cikin mamaki ya ce, "Ya Abdulsamad, me zai damu mutanen banza, ta ya zai ɗauko baiwa ya keɓance ta tare da kafa sauran mutane guri da ido?" Wato abin da Sultan yake nufi ya fi ƙarfin ya yi tarayya da sauran kuyangin da aka ajiye mishi, sai ya je ya nemo baiwa da kanshi bayan ga su nan a cikin masarautar, idan ma baya muradin su, akwai 'ya'yanmu. A zabure Amir Hud ya kalle shi sannan ya narke kamar ba zai magana ba kafin ya ce musu, "Ina ganin ai ba wani abu ba ne, Sultan ne guda yana da ikon zaɓar abin da ranshi yake so, ba sai an mishi dole ba. Sannan ban ga wani abin ɗaga mishi hankali ba. Na tura Abdulmannan ne domin ya rarrashi ƙanwar shi. Kun san abinka da mace, amma babu komai wallahi. Ai maganar da Puje ya yi gaskiya ne, duk nan babu yaro kuma ai. Ya saɓa wa dokar masarautar nan wanda magabata suka saka hannunsu. Hakan rashin adalci ne. Amir Kaisan, ya dace ka yi mishi magana tunda kai ne mabiyan mahaifin shi. Idan bai ji naka ba, za mu mishi magana dole ya haƙura da ita baiwar. Cikin kwantar da kai Amir Hud yake rarrashin su, ƙarshe suka yi fushi akan bai san me yake yi ba. Gaskiya bai ji daɗi ba amma kuma ya zai yi? Dole haka zai haƙura. Lokacin da suka isa sun samu abin da ya faru ya bazu cikin gidan sarautar. Duk inda Abdulmanan ya wuce, bayi da bararru gulmarsa ake. Haka ya rintsa idanun shi zuciyar shi tana tafasa har suka isa turakar Sultana. Tana zaune ta sha kuka har ta gode wa Allah. Kallon ta da sauri ta miƙe tare da faɗawa ƙirjin shi. "'Yan uwana, zan mutu. Sultan ya ajiye baiwa a wani sashin, wai ni zaɓin kawun shi ce, ita kuma zaɓin abin da zuciyar shi ke so ce. Ya isa, zan samu Abu da maganar, kar ki kuma kuka. Akan kishi kike kuka, wa ya ce miki ana kuka saboda kishin namiji? Yaƙi muke mu kashe zaratan maza, ba kuka muke a filin daga ba. Mahaifinmu kowa ya san shi da tsagwaron jarumta da dakakkiyar zuciya. Kar ki yarda mace ta sa ki kuka bayan kina da yayu maza biyu uku a raye. Ga na Abdulmannan, ga Rahib, ga kuma Lukman." Rarrashin ta yi tare da bata baki kar ta yi kuka tunda suna tare da ita, kuma mahaifinsu zai zo da kanshi. Bayan ta share ƙwalla ne suka shiga hira tare da tattaunawa akan abubuwan da su ne suke faruwa a cikin masarautar, musamman rashin haihuwarta. A nan abin ya dame ta da ta tuna inda har bata haihu ba. Tabbas sauran Crown Prince za su fara batun su ɓadda yaransu mata. Kallon ɗan uwan da ta yi cikin tashin hankali, "Ɗan uwana, me za mu yi? Babu abin da za mu yi sai abin da Abba ya ce." Yana faɗar hakan ya miƙe tare da riƙe kafaɗarta ya ce, "Kar ki damu, za mu san abin yi." Daga haka ya mata sallama ya fice daga ɗakin. Tun da ya fita take zulumi cike da damuwa tare da hana kowa shigowa ɗakinta. Abincin dare ma bata ci ba. Tace mata gashinta Narmin take tare da kallon yadda take gyara fuskarta. Murmushi ta yi tare da cewa, "Kuma idan na je me zan yi wa Sultan?" "Idan kika je za ki gani." Cikin ɗanyen yarinta ta ce mata, "Amma zan kwana ne a can?" "Idan kika je za ki gani." Tura baki ta sannan ta kalli Narmin daga cikin madubi ta ce, "Amma Sultan yana da ƙwarƙwarori da yawa kuma na ga suna tsoron Sultana. Ke ba kya tsoronta ne?" Ware idanu ta sannan ta ce mata, "Tab, wallahi mugun tsoronta nake ji." "Ya yi kyau, haka nake buƙatar ji daga gare ki." Tana gama shirya ta ta riƙe hannunta suka nufi sashen Sultan. Ta tsaya daga bakin ƙofar shiga sashensa tare da yi wa fadawan da suke jikin ƙofar magana. Baƙuwar Sultan ce. Buɗe mata ƙofa aka yi wanda ya daidai da isowar Sultana. Kallon juna suka yi, ta kalli yadda Hoyam ta diriri ce. "Sultana Fazilatu Nisa tana neman iso Sultan. Sannan baiwarka Hoyam tana nan ita ma. Da ke ciki akwai wani bafadan mai suna Rizwan. Ka sallami Sultana, Hoyam nake son ganawa da ita." "An gama, ranka shi daɗe." Ya faɗa hakan tare da ficewa daga ɗakin karatun Sultan. Ranki shi daɗe.
Ya ce ba yau zai gana da ke ba, Hoyam yake son ganawa da ita. Cikin mugun fusata ta yi yunƙurin za ta shiga. Ranki shi daɗe, Sultan baya son ganawa da ke, da Hoyam yake son ganawa. Ya faɗa hakan ne sakamakon yadda take ƙoƙarin lallai sai ta shiga cikin sashen Sultan. Shi kuma ya san halin Sultan sama da shekaru 30. Idan ya tsaya akan abu to babu makawa ba zai canza ra'ayin shi ba. Idan kuma aka samu akasin hakan zai iya sanyawa a sare kan mutum. Na haka ya nuna wa Hoyam hanyar shiga. Ai kuwa Sultana Fasilatun Nisa ta ja rigar da sai da ta yi baya za ta faɗi. Sultana za ta rena ki fa. Sakin rigar ta yi sannan ta juya tare da barin gurin, ranta na ƙara ɓaci. Wato ita ce ba zai gana da ita ba. Tana shiga sashin da ta fashe da kuka tare da cewa, Shaira, maza ku nema min iso ga abbuna. Da sauri suka fita shi da Narjis, kallon juna suka yi. Me kika fahimta? Me kuwa ban fahimta ba? Wai nan alƙawarin Allah za a dakatar. Zai dakatun kuwa? Tunda sun shirya wa hakan ba iya ita ba, jimawar da Sultan ya yi a kan mulki ba na wasa ba ne. Sannan kuma sauran barorin shi ba haihuwa suke ba balle a ce za su zama magadan sarauta. Idan ka duba a cikin masarautar mutane da yawa suna jiran kujerar can da ake faɗa a kan shi, waye zai sake ya rasa shi? Waye zai yarda ya rasa shi? Ke dai inda ranka ka sha kallo, mu je zuwa. Shaira ya faɗa tare da kallon hanyar gidan su Amir Hud. Bayan sun shiga suka samu mahaifinta, yana ganin su ya fahimci al'amarin ya girmama, da haka ya taso da kanshi. Tunda suka iso ya same ta yashi a ƙasa tana kuka. Zama ya yi a kusa da ita yana shafa kanta tare da sakin murmushin takaici. Albasa ba ta yi halin ruwa ba, ina nan ina yaƙi domin ke, ashe ni kike kunyatawa a cikin masarautar. Ina ƙoƙarin ganin mun samu ƙarfin jama'a, ashe kina nan kina ɓata min aikin da nake. Ba ni na ce ki yi haƙuri ba, ba na ce ki ɗauke kanki a kan shi ba. To in dai ni ne sarkin yaƙin Samanid kar na kuma jin kin yi tari, bar su mu ga iya gudun ruwansu. Gyaɗa kai ta tare da share ƙwallar ta, miƙewa ya sannan ya bar sashin yana jin wani duhun baƙin ciki a ran shi. Dole ya dakatar da komai kafin lokaci ya ƙure mishi. Idan lokaci ya ƙure sai dai a zaɓi wata hanyar ta daban. Zaune suke dukkaninsu suna kallon juna. Ko da a ce mun dakatar da Sultan, ba mu da hurumin hana shi abin da yake so. Don haka kawai mu yi abin da muke gani shi ne daidai, amma kun san Abdulsamad bai da daɗi idan muka takura shi. Kar ka ce za ka yi wani yunƙuri. Masarautar nan cike yake da baƙar siyasa, idan ka sake wani shirme ya fito daga gare ka, zai zame wa ƙabilar mu abin kunya, in ji Amir Nas. Murmushi ya sannan ya gyara zama kafin ya ce, ka san har yanzu bai gama gano meye silar mutuwar Sultana Afifa ba. Don haka ka yi ƙoƙarin gano inda Amir Hud yana shigowa, in ji bafadan da yake bakin ƙofar shiga zauren tattaunawa na sinarimomi masu jiran gado. Babban tashin hankalinsu kawo baiwa da Sultan ya yi cikin masarautar shine damuwarsu. Idan so samu ne a fitar da ita daga jikin shi, domin suna da yaƙinin duk mace da ta fito ta jikin sarki ƙarshe bala'i take zamewa masarautar. Sannan kuma tana iya baza mulkinta na son ranta. Don haka suka fara nazarin yadda za su tunkaro Sultan. Kallon fuskar ta yake yadda ƙwalla suka bushe a saman fuskar ta, shafa fuskar ta ya cikin nutsuwa yana murmushi, musamman yadda take ajiyar zuciya. Shi kanshi ya san cewa ya yi mata bazata domin ya saka mata ƙarfi ainun. Hoyam, gyara kwanciyar da ta yi sannan ta kuma lumshe idanunta saboda barcin da yake cike a idanunta. A hankali ya miƙe tare da barin gadon, banɗaki ya shiga ya shirya kanshi sannan ya fito. Jin Rizwan yana buga mishi ƙofar shi ne ya sa shi cewa hmm. Shigowa ya yi sannan ya gaida Sultan. Manyan dattawan fada suna son magana da kai a zauren tattaunawa. Buɗe wata takarda ya ɗauki alƙalami ya fara rubutu, yana gamawa ya miƙa wa Rizwan. Akwai wani mahayi zai tafi ƙasar Karbo da ka bashi. Miƙewa ya yi tare da saka alkyabba sannan ya saka kai zai fita. Ya samu Narmin tana bakin ƙofar sashinsa tare da wasu manyan masu tsaron lafiyar shi. Narmin, ki kula da lafiyarta. Dukar da kai ta sannan ta ce mishi an gama Sultan. Suna barin sashin ta shiga ciki da sauri ta hango Hoyam tana barci, tashin da ta yi. Ta fashe da kuka. Fita Narmin ta yi tare da samun Shaira ta gaya mishi. Zaro idanu ya waje sannan ya kuma juyawa tare da neman Narjis ya gaya mata. Take aka nemo masu kula da lafiyar matan masarautar suka nufi har ɗakin Sultan.
A nan suka taimaka wa Hoyam aka gyara ta sosai, sannan aka kuma ɗauke ta zuwa camba na musamman, sakamakon ita ɗin zaɓin Sultan ce. Sannan Narjis da Shaira suka nufi sashin Sultana suka gaya mata. Murmushi ta hawaye na zubo mata ta ce, ki ba ta bayi 'yan mata da za su zauna da ita, kuma ku saka ido a kanta, kar ku yarda ku. Na'am, Sultana. Na'am, Sultana. Sannan suka fita. Suna komawa aka duba bayi da kuyangi aka saka Narmin ta zaɓe su. Sannan aka kai su chamber ɗin Hoyam, wacce take barcin gajiya domin babu abin da ba a yi mata na kulawa ba. Abinci ne kuma ana kawowa ta ce ta ƙoshi, a bar ta barci take ji. Murmushi ya tare da ɗauke kan shi kafin ya kalle su, kasancewar fuskar shi babu barbashin fara'a. Idan na fahimce ku, na zare ta daga cikin rayuwata bayan kun san hakan ba sauƙi ne a gare ni ba. Sannan kun ɗauko min labarin ƙarni masu yawa, wato babban ƙarni. Na rabu da Hoyam saboda kar ta haifi namiji ta ƙwace masarautar. Ko ba haka ba? Mai da kanshi ya sannan ya kalli Ubaidillah, aminin shi na ƙud da ƙud. Ya kuma lumshe idanun shi sannan ya ce mishi, Ubaidillah, me za ka ce? Shiru suka yi sannan ya ce, ai duk abin da ka zaɓa naka ne kuma muradinka ne, don haka umarni za ka bani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.